Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Labiba ta fashewa da Yusuf kuka da sabida wani ɓacin rai da ya kama ta, wanda idan da za a kashe ta ba za ta ce ga abin da ya sa ba. Cikin nuna tashin hankali, Yusuf ya janyo ta jikinsa, ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ni dai ka daina min zancen Zara." Ya ce, "Oho, Zaran taki kuma yau ita ce ba kya son a yi miki zancenta?" Ta ɗaga masa kai, ya yi murmushi ya ce, "To ba zan ƙara ba." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Haka yi ta lallashinta da ya tashi tafiya har sun yi sallama ta kai ƙofar gidansu, ya biyo bayan ta ya ce ta bashi nambar Zara. Mika masa wayar ta tai kawai, tana kallo ya cire nambar har yana matsowa kusa da ita wajen rubuta suna. Ita ko har tana leƙawa don ta ga sunan da zai saka mata. Nan ta ga ya sa farin ciki na, sai ya nuna mata nambar ta ya ce, "Kinga ke nutsuwata, ita kuma farin ciki na, yayi daidai ko kuma na canja?" Cikin takaici ta karɓi wayar tata ta yi cikin gida da gudu. Shi ko cikin ɗaga murya ya ce, "Nutsuwata, ban ji an kira ki ba fa." Ko kula shi bata yi ba. Yusuf ya yi murmushin mugunta ya shige motarsa ya tafi gida. Tuki yake yi amma faɗi yake a ransa, "Ina son ki Labiba, ina ƙaunar ki, amma ba zan taɓa yafe miki akan yadda kike son haɗa ni da Zara ba. Zan hukunta ki don in gyara miki tunaninki." Tun daga ranar Yusuf ya saka Labiba a gaba, duk abin da ya san idan yayi zai cakalo kishinta shi yake yi. Haka zai saka ta kuka kuma sannan ya lallashe ta, amma ba shi zai sa an jima ya kuma sa ta kukan ba. Gashi ya ƙi yarda sam ya haɗu da Zara dan baya buƙatar hakan, amma sai ya dinga nuna wa Labiba kullum suna tare da Zara a waya suna hira. Gaskiya ne, Labiba tana ganin aya a rayuwarta yanzu. Ciwon kishin Yusuf ne ya sa ta a gaba. Haushin Zara take ji kamar ta shaƙe ta, amma saboda iya zama da mutane ko a fuska bata taɓa nuna wa Zara ba. Abin ne ya haɗar mata biyu. Na farko, ta kasa mantawa da Kamal, don a kullum sai ta yi kukan rashinsa cikin dare. Bata yi wasa da wata sarƙa mai zobe da abin hannu da shi Kamal ɗin ya taɓa siya musu ita da Zara ba. Kullum kallon zoben take yi tamkar shi Kamal ɗin ne ya saka mata a hannunta. Takan ɓata lokaci wajen ganin hotonsa, sannan takan yi dariya idan ta kalli Sauban. Zara ta gama tsanan Labiba a ranta, domin a yanzu babu wacce ta tsana a duniya kamar ita. Tsanar kuwa ta ƙaru ne sakamakon ɗauke kafar da Yusuf ya yi wa gidan nasu. Dama ta hakan ne take samun sauƙi a zuciyarta, don ganin shi ne samun nutsuwarta, amma gashi yanzu ya ɗauke kafa, ko zuwa ya yi sai dai ya saka Sumayya ta karɓo mishi Sauban in lokacin baya gun Labiba. Labiba kuwa sai dai ta taɓe baki ta ce, "Kana wani alaye, ka shiga gidan da kanka mana. Ko baƙonka ne yanzu?" Yakan yi murmushi ya ce, Masifar son da nake wa Zara bata kai nan ba nutsuwata. Ke ma kya yi min faɗa haka kawai na shiga ga surukata? Ko kin manta yanzu in na surukata ce?" Labiba takan yi shiru dan yanzu Yusuf ya canja mata. Gani take yi ya daina santa. Zara yake so, hakan kuwa yana sawa ta ƙara jin haushin Zara. Bayan shekara 2 da watanni, haka rayuwar tasu take ta tafiya. Yau ta zo wa Labiba da daɗi, gobe kuma saɓanin haka. Ga kowa ma a duniya haka rayuwar take. Zara ko sai abin da ya ci gaba ita da Hajiya Turai, inda ita Turai ɗin ta fara nuna wa Zara, "To fa yanzu lokaci yayi da za ki fara aiki da makamanki." Zara ta girgiza ƙafa, ta ce, "Tun da na yaye Sauban ba." Turai ta ce, "Madalla, kin ga yadda kike kuwa, wallahi kamar baki aure ba. Ballantana a ce kin haifi Sauban. Kin ga kayan nan magungunan mata ne na haƙiƙa na mallaka. A wajen wani hamshakin malami na karɓo, dan kaf magungunansa ba na banza. Duk tsiyar namiji idan ya zo gare ki ya rufe shafin wata mace kenan. Wallahi ina tabbatar miki idan kika yi amfani da waɗannan, na rantse miki Yusuf ba zai kalli Labiba ba, dan sai kin tarwatsa soyayyarta a zuciyarsa har abada. Musamman idan ya je gare ta, domin kuwa babu wata ƴa mace da zai iya gani a duniya idan ba ke ba." Zara ta sheƙe da wata shegiyar dariya suka tafa, ta ce, "An gaya miki ni wawuya ce da zan bari Yusuf ya kasance tare da Labiba? Ina?" Ta girgiza kai, ta ƙara shaida cewa, "Wallahi matarsa ma Allah ya ɗauke ta ne don in mallake shi ni kaɗai. Kawai zan so ya aure ta ne saboda surutun mutane. Kar su ga bai yi mata adalci ba. Idan muka kasance matansa kuwa ko ta yaya ne sai na raba ta da shi, tsakaninta da shi sai dai ido wallahi. Kin ga idan na ɗanɗana mata azabar sansa da ta yi, sai na san yadda zan yi in sa shi ya rabu da ita. Jamil ya aure ta, kin san wannan yana cikin game ɗinmu ni da shi." Turai ta zaro ido ta ce, "Kin san Allah har na manta da shi." Zara ta ce, "Ni ko ina zan manta da shi?"
Turai ta ja numfashi ta ce, da na yi wani tunani, me zai hana ki barta da Jamil, sai mu san yadda za mu yi ki sami Yusuf ke ɗaya. Zara ta gyara zama ta ce, har yanzu kin kasa fahimta. Auren Labiba da Yusuf tamkar ba aure ba ne, don kuwa zan bari ta aure shi ne saboda mutane, kuma babu abin da aurenta da shi zai tare min, sai ma ni da zan tare mata shi. Ina tabbatar miki kafin a je ko ina za ta nemi ya sake ta, ni kuma zan yi amfani da wannan damar in ingiza zuciyarsa ya rabu da ita, Jamil kuwa ya samu ya aure ta. Turai ta ɗaka mata duka, ta ce, gaskiya Zara baki da alkawari. Zuciyarki a bushe take, ɗan imanin naki tuni ya tafi. Zuwa yanzu har na fara tausayin Labiba wallahi. Baki halin na na Fadima ba, macen da babu kamar ta a duk faɗin duniya, macen da bata da mugunta, macen da Zara ta yi saurin katse ta da cewa Allah ya ba mu albarkacinta. Eh, ina da nawa halin, amma ko me na yi, ai ke ce kika ɗora ni a hanya. Amma kina son cewa wani. Turai ita ma ta katse ta da cewa naji, abin bai kai haka ba, ko ma me kika yi masifar so ne ya ja miki. Yanzu saura wata ɗaya bikin naku, baki bani labarin yadda aka karkare da inna ba. Ta ce, wallahi da har na yi tunanin ko inna ba so na take ba. Turai ta ce, me yasa? Ta ce, yadda ta nuna ai sam ba zai yiwu na aure Yusuf ba, Yusuf na Labiba ne. Babanmu ya biye mata kuwa, ita kuma shegiyar ta zo ta saka su a gaba tana ta musu kuka da magiya akan ita ta ji ta gani ya aure mu mu biyu, ba ta son rabuwa da ni. Buɗar bakin inna, kin san me ta ce mata? Turai ta girgiza kai. Zara ta ci gaba da cewa ta yi wai ta rufe mata baki, ita ba ta da hankali, akan me za ta ce Yusuf ya aure ni? Labiba ta gyara zama ta dinga jero mata misalai akan ba ta son ta rasa ni kusa da ita kuma muna son junanmu, don Allah ta bari a yi auren. Momin su Yusuf na gun aka yi komai da ƙyar da su ɗungoshi inna ta yarda. Kin san Allah a gun? Sai da soyayyar Labiba ta motsa min, santa ya mamaye min zuciya. Amma da Yusuf ya kira ta a waje don su ɗan yi hira, take tsanarta ta dawo min sabuwa. Turai ta yi dariya, ta ce, yanzu inna ta yarda kenan. Zara ta ce, eh, ba dole ba. Dan Labiba da momin Yusuf ne suka saka ta a gaba da magiya har ta yarda. Washe garin ranar iyayen Yusuf suka kawo sadaki na. To kin ji dai yadda aka yi komai. Turai ta ce, to alhamdulillah. Yanzu dai yau zaki fara amfani da magungunan nan. Dama na wata ɗaya ne. Kin ga duk ranar da Yusuf ya yi gangancin taɓa ki, ko uwarsa ƙarya take yi ta raba ki da shi. Al'amarin auren nasu ya zo da salo. Yau saura sati ɗaya jal, amma Zara ta nuna wa Labiba kar su yi komai, yayin da Labiba ta ce ko walima ba za su yi ba. Zara ta ce, to duk yadda kika ce haka za a yi. Labiba ta girgiza kai ta ce, a'a, kar mu yi komai ɗin. Sumayya na jin su. Ita dai ta rasa dalilin da yasa take jin haushin ‘yar uwar ta Zara. Gani take yi kamar cutar da Labiba take yi. Akan me za ta yarda da haɗin da Labiba ta yi bata bijire ba? Sai kawai ta tsinci kanta da jan tsaki. Rukayya ta taɓe baki. Zara da Labiba suka bi su da kallo. Zara ta kasa haƙuri ta ce, wai me yake damun ki ne Sumayya? Kwanan nan kin canja, daga ki ja tsaki sai ki dinga hararata. Rukayya ta ce, kila kin yi abin da bai dace ba ne. Ta ce, me na yi anti Rukayya, don Allah faɗa min. Tashi ta yi tana shanya ta ce, ina zan sani Zara, ga ki ga Sumayyan nan, ai ita zaki tambaya. Sai ta ja tsaki ita ma, ta ce, ban yi komai ba, ina dai ganin rashin mutuncinta ne kawai ya sa ta yin hakan. Rukayya ta ce, babu mamaki. Da yamman ranar ne Rukayya ta yi ƙoƙari wajen tursasa Labiba shan tsimi na mata da abin da ba za a rasa ba. Faɗi take, kin ga Zara ta yi aure, ta san menene aure kuma ta san abubuwan da ke kawo matsala. Na san ba za ta zauna haka ba, don haka ke ma ki dinga shan kayan marmari da wannan tsimin. Labiba ta ce mata to, dan tun safe marar ta ce take mata ciwo kaɗan kaɗan. Abin bai riske ta da kyau ba sai wajen magariba. Nan ta fara ƙoƙarin suma, Usman ya firgita dan ya san yadda ciwon nata yake. Ya shiga ɗakinsa don tuna wani magani da wani mai magani ya bashi. Ya ce insha Allah idan ya tasar mata ta jiƙa ta sha za ta samu lafiya. Cikin sauri Rukayya ta jiƙa maganin suka bata ta sha. Nan bacci ya yi awon gaba da ita. Bata farka ba sai kusan asuba, nan kuwa ta ga bakon al'amari. Sumayya ta yi mata sannu ta ce, kina buƙatar wani abu ne? Ta ce a'a. Nan ta tashi sai ta ji ta garau sumul, sai dai tana ɗan jin ciwon kaɗan kaɗan. Bayan ta yi karin kumallon safe, Usman ya ƙara bata maganin ta sha. Rukayya, Sumayya, Inna, Zara duk Sa ta suka yi a gaba suna mata kallon tausayi. Sauban kuwa na makala da ita, faɗi yake cikin gwarancinsa. "Me ya same ki, momi na?" Ta shafa kansa ta ce, "Ba ni da lafiya, Sauban, amma na samu sauƙi." Sai ya kwantar da kansa a ƙirjinta ya yi lamo. Inna ta ja numfashi da kallon Usman ta ce, "Aiko tun da ya yi mata magani ya ƙara karɓo mata. A ajiye saboda wata rana. Akwai da yawa, na ma bata, domin mai maganin baya zama, yau yana wannan gari, gobe yana wancan." Inna ta ce Allah ma ya raba ta da shi baki ɗaya, dukkaninsu suka haɗu suka ce amin. Da yamma momi ta aiko wasu attajirai mata da kayan auren Labiba da Nazara, komai iri ɗaya aka yi musu, kaya masu kyau cikin inganci da sha'awa. To, yau dai alkawarin ya cika, an ɗaura auren Yusuf da Labiba da kuma Zara. Wai, me zai faru? Bayan an yi wa amare nasihohi, suka sha kuka abinsu, ‘yan kai su sun luluka da su Abuja inda suka dire su a gidan momi, nan ma suka sha nasiharta, sai suka kwashe su suka kai su tangame man gida inda ya ba wa mutane sha'awa. Domin kuwa fat ɗin Zara daban na Labiba ma daban, sai dai akwai wani falo a tsakaninsu wanda zai sada su da juna idan sun so hakan. Wannan duk aikin daɗin Yusuf ne, don shi yasa aka yi komai tun da ya ji maganar ɗan nasa su biyu zai aura, yasa aka hau gini a hankali har aka gama komai. Haka mutane suka yi musu addu'ar zaman lafiya, suka yi gidan momi, a can za su kwana. Yusuf kuwa yana tsakiyar abokansa, ya yi musu shiru yana jin tsiyar da suke masa, yau zai ƙara angwancewa. Salim ɗan uwansa ya ce, "Wai, ɗakin wa zai fara shiga?" Ice ko da yake na san ɗakin Labiba zai fara zuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Ka sani ko ɗakin Zara zai fara shiga?" Yusuf dai yana jin su bai ce musu komai ba. Daga ƙarshe ma ya ce, "Kunga, za ku raka ni ne ko kuwa in tafi da kaina?" Suka ce, "Wane mu? Sai mun je mun ga ƙwal'uwar daka." Zara Safa da Marwa take yi cikin bedroom ɗinta. Faɗi take a ranta, Allah ya sa ya fara shiga gun Labiba. Yana zuwa gunta ta rufe ƙofa. Shi kenan ba zai ƙara komawa gun Labiban ba. Labiba kuwa tsoro ne ya shige ta, hankalinta ya tashi. Ta sani babu makawa Yusuf a gunta zai kwana, tana tsoron abin da zai biyo baya. Dariya ce ta kama ta a lokacin da ta tuna cewar tana fashin sallah. Wata zuciyar ta ce mata, "Ba gobe za ki gama ba?" A bayyane ta ce, To ai ga Zara can ma." Shigowar Yusuf ne ya katse mata tunaninta, ya nemi guri ya zauna kusa da ita, ya ce, "Iye, kaga uwar gidana." Ta harare shi, ya jawo ta jikinsa, ya ce, "Yau kin zama tawa nutsuwata, yanzu ne za mu buɗe sabon shafin rayuwa, kuma zan kawar miki da duk wata damuwa da take tattare da ke." Shiru ta yi masa, shi ma shirin ya yi. Can ya ce, "Na bar mutane a babban falo, tashi mu je su yi muku nasiha." Ta ɗan buge shi kaɗan sannan ta harare shi. Ɗago fuskar ta yayi, ya sakar mata murmushi. Can wayarsa ta yi ƙara, hakan ya sa shi barinta, ta ko langwaɓe masa a jiki. Ya ɗauki wayar idansa a limshe. Salim ya ce, "Za mu tafi fa, ka ce na kirawo Zara, ka kuma shanya mu kamar kayan wanki." Ya kalli Labiba, ya miƙe a lokacin da ya riko mata hannu, ya ce, "Mu je ko?" A haka suka je har falon, hannunsa cikin nata, ta zauna kusa da Zara. Nan abokan nasa suka hau addu'o'i da yi musu fatan alkhairi akan Allah ya ba su zaman lafiya. Sannan suka ajiye musu kaji da madara suka tafi. Bayan Yusuf ya raka su ya dawo ya rufe ƙofar ɗakin. Zara ta tashi tana cewa Labiba sai da safe. Bata jira cewar Labiban ba, ta yi fat ɗinta. Yusuf ya bi ta da kallo. Labiba ta kalle shi kaɗan ya kashe mata ido ɗaya. Ya ce, "Bari na je na yi mata sallama ko?" Ɗaga masa kai ta yi, ya ƙaraso da saka hannunsa ya shafi fuskarta kaɗan sannan ya yi ɓangaren Zara. Ita kuma Labiba ta yi nata ɓangaren. To, wani sabon al'amari ne wanda Yusuf bai saba da shi ba, wato auren mata biyu a lokaci ɗaya. Shi yasa da ya shiga ɗakin Zara, ya zauna a gefen gadonta ya yi shiru, ita ma da take kan gadon shiru ta yi. Zuciyarta na yi mata zafi. Saboda a lokacin da ya je ɗakin Labiba ya daɗe, wai tambaya ma take shin me ya tsaya yi? Can da ta ga shirin ya yi yawa, sai ta fashe masa da kuka wiwi. Hankalin Yusuf ya tashi, ya rasa ma ya zai yi da ita. Ya sani in Labiba na masa kuka, saurin haɗa ta yake yi da jikinsa. Nan za ta yi masa shiru, amma Zara da ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, ya zai mata? Ta Tashi yayi ya dafe kansa ya ce, "Ki yi shiru don Allah." Aiko ta ƙara rushewa da kuka. Shi kansa tsintar kansa yayi a gabanta. Still bata daina kukan ba. Ya ciro hankacif ɗinsa ya fara goge mata hawayen, ya ce, "Don Allah Zara, ki yi shiru. Me ya faru?" Ta ce, "Me yasa baka so na?" Jin kalmar yayi tamkar saukar aradi daka. Ya ce, "Ina son ki mana." Ta ce, "Ban yarda ba, don ka fi son Labiba a kaina." Yusuf ya yi shiru ya rasa me zai ce mata. Ita kuwa ta zare jikinta daga nasa ta ci gaba da kukanta. Ya ƙara dafe kansa yana kiran sunan Allah. Ya ce, "Yanzu me kike so na yi miki? Na nuna miki ina son ki?" Ta ce, "So nake ka kwana a nan, don ina bala'in firgita idan na kwana ni kaɗai, ba kamar Labiba ba, ita ba ta da tsoro." Da sauri ya kalle ta, sannan ya ja numfashi ya yi shiru kawai yana kallon ƙasa. Can ya ce, "To bari na faɗa mata sai na dawo." Matsawa kusa da shi ta yi ta fara kuka tana cewa, "Wallahi Labiba ba komai za ta ce ba, ta san halin tsoro na. Don Allah kar ka fita, idan ka fita sumewa zan yi. Don haka ma ɗazu na ga kamar maciji ya wuce." Yusuf ya yi shiru don jin wani firgitaccen kamshi ya ziyarce shi. Nan dai ya yadda da abin da ta ce, ɗakin Labiban da bai koma ba kenan. A ɓangaren Labiba, gani ta yi shiru Yusuf bai dawo ba. Ta je ta yi wanka, ta saka kayan bacci, ta yi addu'a da kwantawa abinta, sai bacci ya yi awon gaba da ita. A cikin baccin nata ne ta yi mafarkin Kamal cikin wani ni'imtaccen gida mai kyau, yana wajen furanni, sai ƙamshin furanni ne ke tashi a wan. Kamal yana zaune a kan sallaya yana addu'a, amma bata san me yake cewa ba. Ya juyo a hankali suka haɗa ido. Wani abu ne ya fito daga idanunsa ya shiga idanun nata. Ta limshe ido, ta ce, "Ya Kamal, wace duniya ce wannan?" Ya yi murmushi yana nuna mata wani guri da hannunsa, ta bi gurin da kallo. Zara ta gani da Yusuf makale da juna, amma hankalin Yusuf na kanta, don sai miƙo mata hannu yake yi. Alamar ta je gare shi, yana hawaye, amma yana rungume da Zara. Sai kuwa ta makale kafaɗa cikin tsoro, ta ce, "Ba zan zo ba." Kamal ya yi murmushi haɗi da girgiza kai, ya ce, "Don Allah bebi na, ki bar su a haka, kar ki shiga rayuwarsu, ki jira ni, ki riƙe min alƙawarin kanki." Nufarsa ta yi, sai dai wani zare mai ƙarfi ya mata katanga da Kamal. Ta ce, "Don Allah ya Kamal, zo ka yanke igiyar nan, kar ya Yusuf ya kama ni." Ya ce mata, "Ba ni da damar yanke igiyar." Firgigit Labiba ta farka, lokacin ya yi daidai da ƙwala kiran sallar asuba. Faɗi take a ranta, "Na riƙe maka alkawari ya Kamal, sannan kuma kar in shiga rayuwar Zara da Yusuf? In jira ka? Me hakan yake nufi?" Shiru ta yi, zuwa can zuciyarta ta ce mata, "Ki share kawai, kar ki saka wa kanki damuwa, ai mafarki ba gaskiya ba ne." Ai kuwa ta tashi ta shiga ban ɗaki, ta gyara jikinta, ta yi wanka, sannan ta share falon nata, duk da ba wani datti ne da shi ba. Ta fesa turare, sannan ta koma ta kwanta tana tuna Yusuf daga cewa bari ya wa Zara sallama, amma shiru. Farkawar Yusuf ya yi daidai da farkawar Labiba da asuba. Bayan Yusuf ya tsaftace jikinsa, ya fito ya yarfa wa Zara ruwa. Ai kuwa nan ta farka, ya zauna a gefen gadon yana kallonta. Haka ya tashi Zara ya ce, "Ki tashi, asuba ta yi." Ta tashi ta harare shi, sannan ta sakar masa murmushi. Shi ma Yusuf murmushin ya yi. Shirin ya yi yawa, in ji zuciyar Yusuf, don haka sai kawai ya shiga toilet ɗin. Ai kuwa ya ganta a zaune tana tunani. Ya ce, "Kin ga malama, ke fa nake jira." Ta ce, "Menene?" Dariya ya yi don ganin yadda ta tsorata. Ya ƙarasa shiga ban ɗakin ya kamo ta ya fito da ita. A taƙaice dai Zara ta yi kwanan farin ciki, domin kuwa Yusuf ɗin da take mafarki da shi yanzu gashi gare ta. Washe gari kusan ƙarfe 7 Momi ta turo musu Sagna da Safna da kayan abinci. Sashin Labiba suka fara yi, da ke ƙofar a buɗe take. Sai suka shiga kawai, nan suka ganta kwance tana bacci hankali kwance. Sauban ya saki hannun Safna ya yi kan gadon da gudu, haɗe da hawa kanta yana dariya. Ai kuwa nan Labiba ta tashi ta sakar musu murmushi. Ta ce, "Yaushe kuka zo?" Suka gaishe ta. Sagna ta ce, "Yanzu nan muka shigo." Safna ta ce, "Kin san kukan da yaron nan ya mana a gida kuwa?" Sagna ta ce, "Wallahi hana mu bacci yayi. Wai shi dai mamansa a kai shi gun mamansa kawai." Ai kuwa Momi ta ce, "Lallai mu taho da shi ya zauna a gun wacce ba ta da ya Yusuf." Labiba ta ƙara rungumarsa ta ce, "Ai kuwa kun kyauta min da kuka kawo shi. Ina kayansa?" Sagna ta ce, "Suna falo." Ta ce, "Yawwa." Ta kama fuskar shi suna wasa. Safna ta ce, "Breakfast muka kawo muku." Labiba ta ce, "To sannunku da ƙoƙari." Nan suka ɗan taɓa hira, sannan suka yi ɓangaren Zara domin su gaishe da ita. Da sallama suka shiga falon, suka ji shiru. Safna ta ce, "Mu shiga bedroom ɗin, ko ita ma bacci take." Safna ta ce, "Baki da hankali. Baki ga ba mu ga ya Yusuf a gurin Anti Labiba ba, kila fa anan ya kwana. Sagna ta ce, "Anya, mu dai shiga." Safna ta yi waje tana cewa, "Wallahi ni dai ba zan shiga ba." Ai kuwa Sagna ta leƙa ta window, nan ta ga Zara da Yusuf suna ta faman bacci hankali kwance. Fitowa ta yi ita ma, ta ce wa Safna, "Da gaske wallahi tare suka kwana. Zo ki gansu, bacci ma suke yi." Nan ita ma Safna ta je ta leƙa su. Suka fito suna dariya. To, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Mu a shiri na gaba. Mu a shiri na gaba.